Wata sabuwa yanzu-yanzun shugaban 'yan bindiga ya saki wani sabon bidiyo bayan da ya sace wasu mutanen ƙauye. Kamar dai yadda shugaban 'yan bindigan ya bayyana, waɗannan mutane da kuke gani ya ce yana zargin su ko da wane lokaci suna yawan kama 'yan uwansa Fulani suna kashewa, inda ya ce kusan kimanin shekaru 2 kenan waɗannan mutanen ƙauye ba su daina kashe Fulani 'yan uwansa ba. Ya ce dalilin da ya sa kenan ya kama waɗannan mutane gaba ɗaya, inda kuma ya ce lallai dole waɗannan mutane da kuke gani ba zai taɓa sakin su ba sai an ɗauki kuɗin fansa an bayar, inda kuma ya yi iƙirarin idan har ma ba a ba da wannan kuɗin fansa ba to zai ci gaba da kashe su, tunda dama su masu laifi ne. Ko da wane lokaci ita dai wannan rayuwa haka mutane suke, kowa Allah Allah yake ya ɗan samu wata dama akan ɗan uwansa ya zalunce shi. Tunda ka ƙaddara a ƙa'ida na doka, shi wannan shugaban 'yan bindigan da a ce yana bin doka, to ya kamata ya tsaya ya yi bincike ne ya tabbatar da su wane ne suka kashe abokansa da kuma 'yan uwansa wanda suke wannan kiwon shanu. Kaga sai ya bi su bayan ɗaya ya kamo su ya kashe su. Amma yanzu ya zo ya yi jam'u inda ya je tattaro mutanen ƙauyen nan da wanda ya aikata laifi da wanda ma bai aikata laifi ba, dukkaninsu ya maƙala musu laifi, sannan kuma ya ce sai sun ba da kuɗin fansa ko da za a saki wayannan mutane. Duk da dai kowa ya san cewar ko da an ba da wannan kuɗin fansa ba wai garanti ne shugaban 'yan bindiga ya saki wayannan mutane da ya kama ba, domin ba su ɗaya ba ba su biyu ba 'yan bindiga sun sha kama mutane wanda haka kawai ma ba su musu laifin komai ba, sannan kuma sun buƙaci a ba da kuɗin fansa. Za ka ga an ɗauki wannan kuɗin fansa an bayar kuma, amma daga baya duk da haka sai ka ga sun kama wayannan mutanen sun kashe. To barantana wa'annan wanda shugaban 'yan bindiga yake zargin cewa lallai sun aikata mai laifi kuma ya riga ya kama su, har kuma a ce ma wai ya sake su, to wannan abin yana da matuƙar wahala. Shi dai dama babban abin da ya fi kamata shine iyalan wa'annan mutane maimakon a ce sun ɗauki wannan kuɗi lallai sun ba wa'annan 'yan bindiga, to ni ina ganin gwanda su nemi 'yan sa kai su ba su wasu kuɗaɗe masu tarin yawa, ko miliyan 2 ne ko miliyan 3, wanda su yi shahada su shigo dajin nan, wanda kuma a ƙarshe su yaƙi wa'annan 'yan bindigan su ƙwaci iyalansu daga hannunsu. Amma in ba haka aka yi ba, to ni ina ganin ko da an ɗauki wancan kuɗin fansa an bayar, to aikin banza ne, tun daga shi ga abin da shugaban 'yan bindigan ya bayyana cewar lalle wayannan mutane masu laifi ne a hannunsa. To kaga kuwa tunda har ya ɗauke su a matsayin masu laifi, to lalle da matuƙar wahala ya sake su. Gashi dai fa dukkan mafi yawanci 'yan bindigan nan da suke wannan sace-sace lalle suna garin Hausawa ne, kuma suna ikirarin cewa lalle su musulmai ne. Gashi kuma sun san cewa babu inda addinin musulunci ya ba wani dama ya kama shi ya zalunce shi, sai dai ko dokar ƙasa abin da ta yarda da shi shine duk wanda kake zargi ya maka laifi, to lalle in kaga ba za ka yafe masa ba, kai ƙoƙari ka shigar da shi ƙara ofishin hukuma mafi kusa, wanda kuma a ƙarshe ita hukuma tana da ikon ta bincike wanda kake zargi daga cikin su wanda suka yi maka laifi, lalle a ƙarshen shi za a iya kamo shi a hukunta shi daidai abin da ya aikata. To amma sai dai su wayannan 'yan bindigan ana gani mafi yawanci ba laifi ne ake musu ba, wannan abin da suka yi wa mutane son zuciyarsu ne kawai na abin da suka ga dama, ba wai suna kama jama'a suna kashewa ne don su musu laifi ba. A'a, suna kama jama'a suna kashewa ne kawai don su fi ƙarfin su. Ina ganin dalilin da yasa kenan kawai suke kama mutane suna kashewa, domin wannan harka ta garkuwa da mutane ta kwashe sama da shekaru 10 a ƙasar nan tamu Najeriya. Kullum ana yin ta kuma ana kama mutane waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Kowa dai ya ga wa'innan lalle mata ne da ƙananan yara da kuma tsofaffi, wanda kuma za ga mafi yawanci dama idan an kawo irin wannan hare-hare su ake kama su, kuma mafi yawanci matasa wani lokaci ma ko da an kama su take yanke ake kashe su. Wasu kuma za ka ga ma a'a da sun jarumin bindigan nan za su yi ƙoƙari su fitar daga gidajensu su gudu, yadda 'yan bindigan nan lallai ba za su samu nasarar kama su ba. Sai dai yanzu wannan halin ɗarɗar da muke a ƙasar nan tamu Najeriya, da lallai ya kamata zaɓe na shekara ta 2007 lallai talakawa su hankali, ya kamata su san wani irin shugaba za su zaɓa. Duk da dai kowa dai ya san cewa kuma wannan ƙasar tamu Najeriya akwai babban matsala. Zaka ga gashi dai a zahiri an ce ana mulki na demokaradiyya ne, to amma kuma irin abubuwan da suke faruwa za ka ga bai da bambanci da mulkin soja, inda ma wasu suke cewa ai gwanda mulkin soja, domin yanzu ka kaddara idan mulkin soja ne irin Wannan matsalar da ake fuskanta na rashin tsaro, lallai soja ba zai taɓa yarda da haka ba. Kuma wannan 'yan bindigan soja zai amfani da ƙarfin mulki ne, duk inda suka shiga za a bi su ɗaya bayan ɗaya cikin daji gaba ɗaya a yaƙe su, a kashe su. To amma yanzu wannan mulki da muke na farar hula, gashi yanzu za ka ga a matsayinka da ɗan ƙasa kana da iko ka fito ka faɗi albarkacin bakinka kamar yadda dokar ƙasa ta baka dama. To amma kuma yanzu ka fito ka faɗi albarkacin bakinka shi kan yanzu ba ƙaramin matsala ne a ƙasar nan tamu Najeriya ba. Ko da wani lokaci lallai jami'an tsaro za su iya kama ka su maka wulaƙanci akan cewa dan bisa za ka fito ka faɗi albarkacin bakinka, gashi dokar ƙasar ta baka dama. To amma kuma su shugabannin namu lallai wannan dama sun hana ta. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Ci gaba.
Daga Ariko.
Ariko. Wane rana?
Ran 5.
Ran 5.
Ran Lahadi. Ran Ista.
Ranar Ista aka kamo ku. Ku mutum nawa?
37.
Ku mutanen 37. To kun san me yasa aka kamo ku? Ba ku sani ba? To an kamo ku ne domin idan mutane kuna zuwa da sojoji maƙwabtanku, kun san su ai, kun san a ina suke, kuna zuwa kuna kashe makiyaya da suke kiwo a eriyanku. Tun bara har bana ba ku daina ba. Kuma mutane za su zo su yi tafiya su wuce ku, ba su ce maku kome ba. Idan za su dawo, ku zo ku tare su ku yi ta halbin mutane. Kun fahimce ni? Abin da ya sa aka kamo ku kenan, laifinku kenan. Kuma kuɗi aka nema a wajenku. Kuma muna gani kamar kuna mana haka haka. Yanzu abin da yake akwai, ko a kawo ko mu fara kashe ku. A ga dama ku masu laifi ne, bellantana mu bakku. Inda muna haƙura akan laifin da kuka yi, da tun farko da ba mu je maku ba. Tunda kuka ga ba mu haƙura ba akan kashe mutane da kuke yi, to ba za a haƙura ba, ko a kawo kuɗin ko mu fara kashe ku. Kun ji abin da aka ce? Me za ku ce?
Muna roƙo za mu nema, mu yi kira saboda a nemi kuɗin a kawo da gaggawa. Don gaskiya abun gaskiya, kamar yadda ka yi magana, gaskiya abun yana dame mu sosai. Ka sani an ce kalwa guda ɗaya kan bata sauran ko? So yadda ya kamata, yadda ka yi magana ɗin nan, zahirin gaske, sojoji suna shiga gari, suna shiga abin nan ta Arikon. Amma gaskiya a yadda muke zama nan, mu da muke zama nan, ba zan ce eh akwai, tun da ni ban taba na abin nan ba, ba zan ce akwai wani ɗaya daga ciki wanda ya taba ya attending wannan zaman. Yawwa, ya san zuwan su ba. Sai dai mu gan zuwan su kawai gaba ɗaya. Wani
SP Nafi Habib sunana, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda jihar Bauchi. Bawan Allah, ya sunanka?
Muhammad Ismail.
Muhammad Ismail, shekaranka nawa?
25.
Daga ina kake? Kai dan ina ne ko ina kake zama?
Ina zaune dai a Wuntin da amma ni dan Dingal.
Kai dan?
Dingal.
Dinga.
Eh.
A wace jiha?
Bauchi.
Wani ƙaramar hukuma?
Bauchi, Bauchi.
Kana da aure?
A'a.
Ga ka a ɓangaren ofishin 'yan sanda na ɓangaren Metro, wato Area Command Metro da ke cikin jihar Bauchi. Me ya kawo ka, akan wani laifi aka kawo ka?
Kan laifin ɗaukan wannan motan.
Ɗauka?
Eh.
Ɗaukar mota kai?
Eh.
Sunan laifin kenan ɗaukar mota?
Satar mota.
Satar mota.
Eh.
A ina ka sace ta?
Katsinawa.
Katsinawa.
Eh.
A wani ƙaramar hukuma?
Bauchi.
A anguwa ne ko ƙauye ne?
Ƙauye.
Yaushe ka sace ta?
Yau zai kai kwana 4 zuwa 5.
Ko za ka yi faɗa mun yadda aka yi kai satan?
Eh, na shiga garin ne da dare, wajen misalin ƙarfe 2 da wani abu na dare. Shine na je na tura ta ƙofar gidansa na tafi da ita.
Ka tura ta?
Eh.
Ta yaya ka tura ta? Tura mota ake ko tashe ta?
Tura ta ne kafin na tashi da ita.
A ina ka samu makullin ta?
A da wani makulli na je.
A ina ka samu makullin?
Eh, makullin gaskiya ni ma wani ne ya ban, amma na Abuja.
Yana Abuja, shi ya maka makullin?
Eh.
To za ka mun bayanin yadda ya maka makullin da kuma sau nawa kai amfani da makullin. Wa ya sanar da kai motan? Kai a ƙauyen kake?
Eh, muna dan zuwa dai ƙauyen jifa.
Me kuke zuwa yi?
Haka muna dan zuwa ziyara ne.
Wajen wa?
Wajen ƴan uwanmu ne.
Kuna da ƴan uwa a ƙauyen?
Eh.
To, gashi an kama ka a wannan harkan. Ko kana da mai gida da kuke wannan harkan da shi?
Gaskiya bana da shi.
Na sata motoci?
Bana da shi ba.
An ce kamun bayan ka ɗau wannan motan ka kira mai gidanka ka sanar da shi.
Ok, a wanda muke tare gaskiya bana da shi. Wancan haɗuwa muka yi da shi a prison.
A prison?
Eh.
Wanda ka kira din?
Eh.
To aka yi ka kira shi in ba mai gidanka ba ne, ka ce mai kayi satan mota?
Eh, na kira shi ne na sanar da shi saboda ya haɗa da wanda zai karɓa.
To bai zama mai gidanka ba kenan?
Ya zama.
Yana prison kuka yi waya?
Eh.
A wani prison yake?
Bauchi prison.
Babban prison na nan Bauchi wajen gidan sarki?
Eh.
Amma kuna waya da shi?
Eh, muna waya da shi.
Shi ya haɗa ka da wanda zai zo ya karɓa daga Bauchi kace, daga Gombe?
Eh, shi ya haɗa ni.
Sau nawa yana haɗa ka da mutumin?
Eh, gaskiya wannan dai shine na biyu.
Yana haɗa ka da shi, ya suna wanda ke haɗa ka da shi?
Ya, Alhaji Abubakar.
Alhaji Abubakar wa?
Eh, Alhaji Abubakar Gombe.
Alhaji Abubakar Gombe. Ya sunan shi mai gidanka da ke gidan yari?
Teacher.
Ya sunan shi na gaskiya?
Sunan shi Awal.
Awal wa?
Awal ne kawai na san shi da shi.
Yana gidan yari amma yake haɗa ka da mai karɓan kayan sata daga Gombe.
Eh.
In an sayar, nawa ne ka son ka, nawa ne nashi?
Eh, in an sayar mukan tura masa da wannan din shi. Mukan tura masa da 100,000 wani lokaci ko 50,000.
Yana a gidan yarin. Ya kake da sauran kuɗin?
Muna amfani da shi ne.
Eh, dama ai amfani kake da shi. Wani irin amfani? Ka ce baka da mata, kana ce da iyalinka ne ko kana shaye-shaye ne ko?
Ko ɗaya. Ko akan yi amfani da shi ne.
Wani irin amfani?
Abubuwa dai kawai ne kullum.
Kashewa. Me kake sha?
Ba abin da nake sha.
Ya kuke ba da motan ma shi Alhaji Abubakar Gombe?
Eh, wancan karan dai taya ne fashe mun, sai ya turo wannan ya karɓi motan a bara.
Wannan karan fa?
Wannan ma ya turo shi ne a baran ya zo same mu.
To ga ka a komar da 'yan sanda jihar Bauchi. Ko kana da abin da ka aikata?
Allah na da dama. Allah ya dafa kuma.
Kuma an ce ba karo na farko ba kenan ana kama ka anan. Sau nawa kana satar mota? Yanzu wannan karan sau biyu, kamun shifa?
Gaskiya kamun shi dai ban fara ba, sai da na je can ne ma na haɗu da wancan tukunna.
A prison. Shi abu ne kai shi prison kenan?
Gaskiya ban san.
A wani shekara kuka haɗu da shi a prison?
2021 ne ba da shi.
To jama'a, mun jiwa kan mai sayan karɓan kayan sata ko sayan kayan satan, wato wanda in sun saci mota suke kai mishi ko suke sayar mishi ya turo a karɓa a hanya tsakanin Bauchi da Gombe. Ya suna ka ba Allah?
Sunana Abubakar.
Cikakken suna?
Abubakar Musa.
Shekarun ka nawa?
Shekara na 46.
Kana da aure?
Ina da aure.
Matan ka nawa?
Mata na huɗu.
Matanka?
Hudu.
Ƴaƴanka nawa?
14.
Me ya adireshin ka?
Angwana? Bagadaza.
Bagadaza a ina?
A Gombe.
Cikin garin Gombe.
Eh.
To ga ka a ofishin area commander na cikin birnin Bauchi, wato Metro Area Command. Ana zargin cewa kana karɓan ko sayan motocin sata. Me gaskiyar lamari?
Eh, ya dai kamin wata kurkura da jimawa na saya, sannan kuma sai wannan na biyu.
Ka saya nawa?
Na saya 800,000. Na sai na yanka ta kuma na naira miliyan 1 da naira 30,000.
Eh, sarawa kake yi?
Eh, ita din wannan dama na sarawa ne, tsohuwa ce dama.
Ok, to tsohuwar kurkura ita ne 800,000.
Eh.
Wannan kuma nawa ka saya?
A wannan ba mu ciniki ba saboda bata zo maguna ba.
Eh, amma kun yi magana akai?
A ban magana kuɗi shi wallahi.
Eh, kun yi maganar motar za a kawo maka.
Eh, mun yi magana mota.
Ya ce akwai mai gidan shi a gidan yarin da ke nan cikin garin Bauchi, gidan gyaran hali, wanda sai shi suke waya, shine ya haɗa ku. Ka san da wannan mai gidan shi?
Lalle na san da shi.
Ya sunan shi?
Sunan to sunan nasu yana da yawa, amma ni dai na ji suna ga mar Sadiq. Wasu kuma suna ce masa Cica.
To ka san yana gidan yari amma?
Eh, na san.
Amma kuna waya da shi?
Muna waya da shi.
Kuma shine yake haɗa ka da su akan a kawo maka motar?
Lalle shine.
Shekara nawa kuna wannan harkan da shi?
A bai wuce shekara ɗaya ma na ga.
Bai wuce shekara. A ina kuka haɗu? Kai ma ka zauna gidan yari?
Eh, na je ni amma ban jima ba.
A wurin kuka haɗu?
Eh.
Sai kuka tattauna harkokin?
Eh, hira ne ake haka.
To shine a gidan yarin ya kuke samun waya da kana nan ana baku waya ne ko ya aka yi mallaki waya?
To da ke ni ba jima ne ba, ni dan zan yi waya wannan welfare nake zuwa. Sai ne waya, amma su din da ke sun jima wurin ban sanya suke samun waya wurin.
To da zaka bar gidan yari ya baka namban shi?
Eh, ya ban namban shi.
Shine kuka ci gaba da waya?
Mm.
Sau nawa kuka yi harkan da shi kace?
Sau ɗaya ne, sai wannan na biyu ne.
To ga ka da iyali, mata huɗu da 'ya'ya 14. Kana wannan harkan, kana da shi kake ciyar da su. Ga ka ka shigo hannu yanzu hannun da 'yan sanda jihar Bauchi. Wani irin nadama kake?
Gaskiya na nadama. Gaskiya.
Wani hukunci kake tunani ya kamata ama?
Ni dai na roƙo ka amin sassauci, amma na yi nadama kuma.
To su kuma wanda kuka cutar da su fa, kuka batar da dukiyoyinsu masu tsada, wani kila sanadiyar hawan jini kenan ko sanadiyar mutuwar shi ko mai kayan ya kai shi kara a daure shi shi ma. To jama'a, da wannan ne kwamishinan 'yan sanda jihar Bauchi CP Sani Balarabe Aliyu Amina PSC Daga yake kira ga al'ummar jihar Bauchi da mu ke aje dukiyoyinmu cikin kulawa, ko a gidajenmu ko a kasuwa ko a tasha, kamar yadda a jihar Bauchi nan ga motoci ne ina kallo wanda wasu an kama a hanya, wasu an ɗauka a tasha, wasu daga wani jihohi a sata mu kama a nan. Mu riƙa kula da kuma suwaye za mu yi da su. Sannan duk wani da zaka hulɗa da shi ka tabbatar da ingancin shi da kasancewar shi mutumin kirki kamun ka kulla wani hulɗa ko alaka da shi. Da wannan nake cewa Bauchi waras da idonku.
Jama'a, a ƙarshe kuma kun ji yadda aka kama wani kasurgumin ɓarawon mota a jihar Bauchi. Sai dai wannan kasurgumin ɓarawon mota da aka kama, abin ya ba mutane matuƙar mamaki. Kamar yadda ya yi bayani filla-filla cewa lallai mai gidan shi yana gidan yari a ɗaure, amma kuma daga can ne suke yin waya da shi, inda kuma yake haɗa shi da wanda suke siyan motocin sata, wanda kuma binciken 'yan sanda ya kai ga cewa hatta waɗanda suke siyan waɗannan motocin sata tuni an kama mutum ɗaya daga cikinsu wanda ake zargi, wanda kuma rundunar 'yan sandan jihar Bauchi za ta ci gaba da gudanar da bincike, wanda kuma dukkaninsu waɗannan mutane idan an same su da laifin da ake zargin su, to dukkaninsu za a hukunta su, domin babu wanda ya fi ƙarfin doka. Hatta shi wancan wanda yake a gidan yarin, ni na tabbatar shi ma binciken 'yan sanda zai kai gare shi, za kuma a kawo shi kotu domin a ci gaba da gudanar da bincike a kansa. Sannan kuma duk wata hanya shi ma da yake bi yake samun waya, lallai shi ma wannan hanyar za a daƙile ta.
Sannan kuma na san duk wani ma'aikaci da ake tunanin ya haɗa kai da shi yake bashi wannan waya, to na tabbatar wannan ma'aikaci za a kama shi, shi ma a hukunta shi. Tunda kowa dai ya san cewar a gidan yari ba wani mutum da aka bashi dama ya dinga ɗaukan waya ya kira wani, saboda ko da wani lokaci akwai wanda in an bashi dama lallai ya ɗauki wannan wayar, musamman irin 'yan Boko Haramun ko kuma masu garkuwa da mutane, za su kira waya su gaya ma 'yan uwansu ga gidan yari da suke a kulle, wanda kuma a ƙarshe ko da wani lokaci 'yan ta'addan nan 'yan uwansu za su iya kawo hari kuma su fasa wannan gidan yarin su cire su. To yana daga cikin dalilin da ya sa kenan kake gani ko da wani lokaci lallai mutane idan suna gidan yari ba a barin su da waya hannunsu. To sai dai wannan abin mamaki yanzu da aka gani, wanda ba taɓa tunanin hakan zai yiwu ba, amma ga shi wannan ɓarawo ya nuna cewa lallai ubangidansa yana gidan yarin nan a tsare, sannan kuma yana da waya wadda kuma suke yi tare da shi, wanda a ƙa'ida duk wanda yake zaune a gidan yari to sai zai je wani wuri wanda ake kira welfare, wanda idan yana so lalle zai kira 'yan uwansa su magana. To lalle ta wannan guri ne za a ba shi dama in ya kira suka gama magana ya tashi ya tafiyarsa, amma ba za a taɓa barin ka ka riƙe waya ba. To dama babban abin da ke damun ƙasar nan tamu Najeriya shine gurɓatattun ma'aikata da ake samu. Za ka ga duk wani aiki da ake yin sa sai ka samu wani ya shiga cikin wannan aiki ya lalata shi. Tunda yanzu duk wanda yake ba ɓarayi gudunmuwa na cewar lalle su riƙe waya suna a gidan yari, to kaga ba ƙaramin gurɓatacce ne ba. Kuma lalle wannan a doka ma ya fi ɓarayin laifi, kuma ya kamata duk wanda aka samu da hannu a irin wannan abu to lalle a masa mummunan hukunci. Domin yanzu kaga wancan ɓarawo an kai shi gidan yari ne saboda aika-aikar da yake yi, kuma an yi haka ne domin lalle a hukunta shi domin ya daina abin da yake. To kaga yanzu wannan ta nuna cewa lalle fa abin da yake yi ɗin nan, in zai shekara 1000 a gidan yari ya fito, to lalle ba zai bari ba. Tun daga shi dai yanzu kana gani yana a gidan yari a ɗaure, amma kuma an same shi da wannan mummunan aika-aika, wacce aika-aikan da suke yi tun yana waje bai bata ba, yana ci gaba da ita. To kaga yanzu da zaran ya fito, kaga wannan aika-aika da yake lallai zai ci gaba da yi da ita. Tunda kaga yanzu a haka wai idan an yi satan nan ma an ɗauki motar mutane lallai an sayar, kaga aka iya tura mai 100,000 ko sama da haka, shi kuma yana cin a tsare gidan yari, kuma a haka yake amfana da wannan kuɗi. Kaga ya zamanto wannan ɗauri da aka yi masa ba ma ta wannan ɗauri yake ba, kuma bai damu ba. Kuma me zai faru da shi dai yanzu sai dai ya faru da shi idan asirinsa ya tonu. Duk da kana gani fa mutanen mu gashi nan kullum suna wannan ta'addancin, kuma asirinsa yana tonuwa, ana kama su, amma maimakon a ce a ta'addancin nan yau a ƙasar nan tamu Najeriya yana raguwa ne, to amma idan ka lura za ka ga kwata-kwata a ta'addancin nan ba raguwa yake ba, kullum ma ana waye gari ne lallai yana ƙaruwa. Yanzu wayannan bayan Allah gasu nan kana gani an tattare su, an kai su daji, an tsare su, kuma ba wani abu ne yasa suka yi wannan biyayya ba, a'a, saboda bindiga da suke gani a hannun wannan 'yan ta'adda, domin kar su gudu 'yan ta'addan nan suke za su kama su su kashe su ko da wani lokaci. Kamar yadda doka take shine lalle shi azzalumi kwata-kwata ba a yi masa biyayya, ko da ko ya fi ƙarfin ka, duk yadda zai yi da kai yayi, domin dai bai da wuta a hannunsa kuma bai da aljanna, shi ma dole ita yake nema. To kaga ya kamata ko da wani lokaci kamar yadda ake fitowa ana ba da shawara cewa mutane su dinga bijire ma wayannan azzalumai, wannan kwanan shekare kawai su kashe shi, domin su 'yan bindigan nan ko da kai musu biyayya ba wai shine zai baka tabbacin cewa a'a ba za su kashe ka ba. Wannan kawai mutuwa lokaci ne, in yayi kawai zaka mutu, ko 'yan bindigan nan su kama ka ko da ba su kama ka ba. Barantana da shi wannan shugaban 'yan bindigan ya ayyana wa'innan mutane inda ya ce lalle su masu laifi ne a gurin shi. To ni ina ganin yanzu ɗaukar kuɗin fansa a kai ma wajen wayannan 'yan bindigan nan to ba ƙaramin ganganci ne ba, domin ɗaukar kuɗin fansa a kai wajen wayannan mutane bai zama dole su sake su ba. Amma da kaddara a ce dai kamar da shugaban 'yan bindigan nan ya nuna cewar kawai shi dai yayi garkuwa da su ne, yana buƙatar kuɗin fansa, to kaga iyalansu idan sun ga dama za su iya yin ganganci su ɗauki wannan kuɗin fansa su kai. Amma tunda har ya fito ya ayyana su cewar lallai a gurinsa su masu laifi ne, to lallai ko da an kai kuɗin fansa ba wani hujja ko dalili da zai sa su saki wayannan mutane. A ƙarshe ma za a iya zuwa sai an ɗauki wannan kuɗin fansa an kai, sannan kuma ya bi su ya bindige su, tunda in ya bindige su babu wani abin da zai faru. Yau a ƙasar nan tamu Najeriya irin wayannan abubuwan da suke faruwa, wanda yake ba ɗan ƙasar ba idan ya ji irin wannan labarai zai dinga ɗauka cewa lalle wayannan maganganu ƙarya ne, ba maganganu ne na gaskiya ba, wanda kuma abu nan lalle yana faruwa a zahiri. Gashi nan kullum gidajen jaridu suna kawowa da gidajen rediyo da gidajen talabijin da kuma mutanen mu ƴan kafafen sada zumunta. Duk da za ka ga wani lokaci ma idan an fito an faɗi irin wannan labarai, lalle za ka ga jami'an tsaro sukan fito su ƙaryata. To amma dai babu yadda za a yi su ci gaba da ƙaryatawa, tunda dai abun nan lalle yana faruwa kuma kullum yana nan yana kan faruwa. Amma a ce da sun tashi tsaye lalle shugabannin nan da haɗin kan gwiwan jami'an tsaro an shiga dazuzzukan nan, duk inda wannan 'yan ta'adda suke ɗaya bayan ɗaya an bi su an kashe su, to kaga da shikenan talakawa sun samu zaman lafiya. Tunda yanzu a halin da ake ciki yanzu wayannan mutanen ƙauye da kake gani lokaci ne na damuna, wanda kuma yanzu inda ba kama su ba da sun suna ƙoƙarin su je su noma. To amma yanzu kaga dan abin da suke tunanin za su tara su je su noma, yanzu shi ne za a ƙoƙari a samu a yi belin su, wanda kuma na tabbatar daga cikin wayannan mutane wanda aka riga aka kama, wani daga cikin su yanzu inda aka riga aka yi belin sa ya riga ya kubuce daga hannun wani 'yan ta'adda, to lalle ba za ka sake samun ɗurarsa ba. In ya gudu to ya hau gudu kenan, tunda dai ya san cewa yanzu.
Zama wannan yanki zai iya zama mishi matsala, kuma zai iya zama mishi barazana, tunda yanzu ga abin da shi wannan shugaban 'yan bindiga ya yi kirari cewa ya kama su saboda wannan matsala ta faɗa da ake tsakanin manoma da makiyaya, wanda kuma wannan faɗa lalle an daɗe ana yin sa, kuma ba a san lokacin da za a bar shi ba. To amma kaga kai idan ka san ba za ka iya zama a wannan yanki ba, to da an sake ka lalle ka kwashe ina ina ka ka bar wannan guri. Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwa kwan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyon don ku kalla.